One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Buƙata ga mutane da aka tsugunar a sansanin 'yan gudun hijira na Bakasi da ke cikin birnin Maiduguri. Gwamna Zulum ya kuma tabbatar da karɓar tallafin naira biliyan 3 daga gwamnatin tarayya, wanda za a yi amfani da su wajen tallafawa waɗanda lamarin ya shafa. Ya ce gwamnati za ta kafa wani kwamitin lafiya domin duba yiwuwar daƙile, wato yiwuwar ɓarkewar cututtuka a sansanonin 'yan gudun hijirar. Gwamnan ya kuma ce tuni aka fara aikin ceto a yankunan da suka fuskanci ambaliyar domin gano waɗanda suka rasa rayukansu. Game da abin da ya sabbaba ambaliyar ruwan, gwamnan ya ɗaura alhakin hakan ne akan ruwan sama da aka yi ta zabgawa a wannan shekarar. Gwamnan ya ce hakan ne ya jawo dukkanin cibiyoyin ruwa da ke babban birnin jihar suka cika tare da toshe dukkanin hanyoyin ruwa. Gwamnan ya ce ya kuma ɗaura alhakin hakan akan cikar wato madatsar ruwa ta Ala, wanda hakan ya faru ne sakamakon fitar ruwa daga wasu madatsun ruwa a ƙasar Kamaru. Farfesa Zulum ya ce za a sake gina madatsar ruwa ta Alo domin ta wato ta dinga riƙe ƙarin ruwa, sannan kuma za a rushe duk wasu gine-gine da aka yi a wajen da ke maƙwabtaka da koguna domin kiyaye aukuwar hakan a gaba.
Na ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.